Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina zaki? Ai kar ki wuce dan kar ayi babu ki. Dawo ki samu rage har na 50 riyal a duk abin da kika ɗauka ana. Anan muna da Collagen Glowing Powder, yana sa haske mai da tsohuwa yarinya, duk wannan tamuka kiga ta bar jikinki, sannan ya sa glowing fata ki ta dinga sheki ga haske, mai da tsohuwa yarinya kenan. Idan kika ɗauki wannan, hajiya ta, kin ga masha Allah yanda roba take da girma, to zaki samu har ragin 50 riyal, har ragin fan 5 fa, da haka kake bari a baki labari. Anan muna da shape breast na gyaran nono kenan, ya sa nono ya cika, ya tsaya, ya ƙara girma. Me kike jira? Hajiya ta, ko da kin shayar zai gyara miki breast ɗinki. Sannan idan kika zo kika ɗauke shi a wannan promo ɗin, zaki samu har ragin 50 riyal. Sannan kar ku manta, wannan promo ɗin ba mai daɗewa ba ne saboda na musamman ne. Sannan iya kayan da kika gani a nan su kaɗai aka yi wa promo ɗin, don haka ki hanzarta don kar a yi babu ki. A nan muna da mini size breast. Mini size breast shi kuma na masu neman rage breast ne. A nan mun ce na masu ƙara, nan kuma na masu neman ragewa ne. Idan breast ɗinki yayi girma, kina buƙatar ki rage shi, ko kuma ya kwanta kuma sannan yayi girma, kina buƙatar ya ragu sannan kuma ya tsaya. To wannan naki ne. Don haka ki hanzarta. A wannan karin idan kika siye shi zaki samu har ragin 50 riyal, ragin fan 5 yar uwa. Don haka kar ki bari a baki labari, aiki yake faka faka. Ki zo ki rage breast ɗinki ya zama kamar na kowa, ke ma ki ya dinga burge ki har ya burge wani. A nan kuma masu neman rage timbi. Na ce kuna ina? Kar ku ce an yi babu ku. Ga su nan fa. Masu neman rage tunna ta yi yawa, an ci mai an tara timbi, masha Allah, ana neman rage shi, to a zo a rage shi da flat tummy. Ga capsule nan, sannan har da cream ɗinsa yar uwa. Idan kika yi amfani da shi sai dai ki ba da labarin cewa kin taɓa yin timbi a da. Wannan kenan. Shi ma wannan set ɗin idan kika ɗauke shi zaki samu har ragin 50 riyal, fan 5 fa. Don haka kar ki bari a baki labari, faka faka kafin ya ƙare, don saboda idan muka irin wannan ragin kaya ba sa zama, nan da nan suke karewa. Don haka ki zo ke ma ki samu naki kafin ki ji ana baki labarin cewa an yi promo har ya ƙare. Sidrehan Beauty ta kuce sana'a, duk inda kuke kayan mu zai ƙara so muku cikin aminci insha Allahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado. Kashi na 37. A sati biyun nan da ya gudana, Aisha ta yi ta ne cikin zulumi, taraddadi da kuma fargaba abin da zai faru. Sannan ta kasance ko da yaushe cikin addu'a da fatan samun nasara akan koma waye mai hannu a wannan lamari. Abba kuwa har rama yi saboda tashin hankali. Yanzu asibitin ma ba ko da yaushe yake fita ba. Yana zaune yana addu'a akan shari'ar da za a gudanar a satin da zai shiga. Duk da bai da wani aiki sai na kwantarwa da Cibaɗa hankali a cikin sakonnin layuka da kuma na WhatsApp. Cibaɗa sai dai ta gani ta buɗe kawai, san ba ta masa reply. Bai damu da hakan ba, kawai yana yi domin sassauta mata zuciya. Hamida ana ta wajen wannan sati biyun ta ƙara shi ne wajen tara shaidu da bincike akan abubuwan da suka faru tun daga kwanciyar yarinya a asibiti zuwa ranar da abin ya faru. A cikin binciken akwai abubuwa da yawa da ta gano. Sannan ta zauna da iyayen yarinya, sun tabbatar mata ba su ba wa yarinya abinci ba. A nan ta gano dole wannan abin shiri ne. Tun daga karan farko har zuwa yanzu da ta ga wasu abubuwa da idanuwanta, sannan ta ji wasu bayanai da kunnuwanta. Duk wani abin da ta ji tana sanarwa dakta, sannan sai ya faɗa mata abin da ya fahimta game da abin da ta faɗa. A haka suka samu suka warware wasu daga cikin bakin zaren. Bayan sati aka koma kotu, a nan lauyan masu ƙara ya fara gabatar da shaidu akan duk wani bayaninsa, sannan ne miyo Ciba da tambayoyi. Ciba da tana cikin zulumi, amma kamar yadda Abba ya koyar da ita, bata bari nutsuwarta ta gushe ba. Har ya fara mata tambayoyi, tana ba shi amsa tiriyan tiriyan. Murmushi ya sannan ya ce, "Kai ka zance kamar wanda aka zauna aka tsara shi kafin aka faɗe shi. Kina nufin baki ji tsoro ko wata girgiza ba a lokacin da kika ga yarinya tana shaking?" Girgiza kai Cibaɗa ta yi sannan ta ce, "Ai dama duk wani abin da ya riga da ya faru ba sai an zauna an tsara yadda za a faɗe shi ba. Da zarar an zauna za a ba da labarinsa ne a yanda ya faru. Kuma ni nutsuwa ta bata wuce ba a lokacin da nake wannan aiki." Jijjiga kai yayi tare da yin murmushi. "Idan na fahimce ki da kyau, kina so ki ce kwata-kwata baki jijjiga ba da ganin lamarin da yake faruwa?" "Eh, na ce nutsuwa ta bata gushe ba." "Ba maganar nutsuwa ake yi a nan ba, Dr. Aisha. Ana magana akan kwata-kwata baki ji tsoro ba? Abin da ake buƙata a wajen likita shine ya riƙe nutsuwarsa a duk lokacin da ya ga wani sauyin yanayi saɓanin yadda ake gani akan patients. Nutsuwa ita ce za ta ba mu damar nemo hanyar da za mu yi amfani da ita wajen ceton mara lafiya." Dariya yi sosai wanda har ya ba wa Cibaɗa dami da haushi, sannan ya ce, "Tambaya ce daban, amsa daban. Har yanzu baki amsa mana tambayar mu ba, Dr. Aisha."
Sai wasu abubuwa da kike kawo na daban. Ko kin manta cewa nan kotu ce ba asibiti ba? Cibaɗu bata kai ga ci gaba da magana ba. Hamida ta miƙe ta ce tana da ja, sannan ta ce, yana neman tursasa wadda ake tambaya ta ba da amsa ta daban, domin ta riga da ta amsa masa tambayarsa. Sannan ko ba a asibiti muke ba, shari'ar da ta shafi asibiti muke yi. Dole ko ƙa'idojin asibiti su shigo ciki. Mai shari'a lokacin ya nemi lauyan masu gabatar da ƙara da ya gyara tambayarsa. Zauna Hamida ta yi, shi kuma ya ce ya gama yi wa Cibaɗo tambaya, sannan ya faɗa wa mai shari'a abubuwan da ya gano a tambayar da ya wa Cibaɗo. Sannan ya tambayi Hamida ko tana tambayar da za ta yi wa Cibaɗo. Ta amsa akan akwai, ta taso. Tambayar Cibaɗo ta yi akan ta sanar mata yadda abin ya faru, sannan ta sanar mata, ta juya ga mai shari'a sannan ta ce, gabaki ɗaya nutsuwarta bata gushe ba, sannan su likitoci a wajensu nutsuwa tana da matuƙar amfani. Idan babu damuwa, zan iya kiran wanda za su ba da shaida hakan. Mai shari'a ya bata dama, kai tsaye Hamida darakta ta kira. Sun sha matuƙar mamaki, ta yi masa tambaya akan nutsuwa, ya ba da amsa sannan ta sallame shi. Ta ce idan tana da wata tambaya za ta sake neman sa. Daga bisani ta kira Dr. Hadiza. Ita ma inda Cibaɗo da darakta suka yi maganar nutsuwa, haka ta yi. Hamida ta ce, ban gama da ke ba. Yanzu ina neman shaida akan likita, ita Dr. Aisha. Shin a koda yaushe tana tattare da nutsuwarta? Kai Dr. Hadiza ta jijjiga sannan ta ce, a shekaru 30 da wasu abu da ina aikin likitanci, ban taɓa ganin mace likita mai nutsuwa a wajen aiki kamar Aisha ba. Yarinya ce karama wacce take da cikin nutsuwa a komai da take yi. Hatta da kalaman da suke fitowa daga bakinta suna fitowa ne cike da nutsuwa. Bayan ta gama bayani, Hamida ta sallame ta, sannan ta nemi izinin yin kiran waya. Alƙali ya bata dama. Bidiyo call ta kira Dr. Kamfud a waya, sannan ta mishi bayani game da nutsuwar Cibadu. Lauyan wanda ake kara ne ya ce wa alƙali shi bai ga amfanin duk wannan abun ba, domin tana sauka daga kan shari'ar. Ita kuma ta gwada wa alƙali hakan ne zai tabbatar da wace ce Aisha ma gabaki ɗaya. Alƙali ya bata dama ta ci gaba da gabatar da shaidanta. Ta yi wa Dakta tambaya, sannan ta juya wayar wajen alƙali ya ba su cikakkiyar shaida wacce za ta gamsar da su akan cewa a koda yaushe Cibadu na tare da nutsuwarta. Sannan aka dawo kan Ummi da Momi, kowa ya ba da tasu shaidar. Cire rigar lauyoyin Hamida dai, sannan ta shiga wajen mai tambaya. Za ta fara magana. Lauyan wanda suke ƙara ya caraf ya ce, mai shari'a kai gaggawar dakatar da abin da take shirin aikatawa, don wannan raina kotu hankali ne. Murmushi dai sannan ta ce, lauya, ka manta a nan fa ba mu muke ba mai shari'a umarnin abin da zai aikata ba. Shi ne mai ba da umarni. Cikin ɓacin rai mai shari'a ya ce, lauyan masu ƙara ka gyara kalamanka. Ran shi ya ɓaci sosai. Sai dai shi ma ya san ya yi magana cike da ba da umarni, don haka ya ba da haƙuri. Sannan mai shari'a ya dawo kan Hamida. Lauyan wanda ake ƙara, ko zan iya sanin abin da yake shirin yi? Murmushi ta sannan ta ce, yallaɓai, wannan Hamida ce Boddi ɗan wacce ba da ke tsaye a cikin mambarin tambaya domin ba da shaida akan nutsuwar yayarta. Mai shari'a sai da ya murmushi domin abin ya burge shi sosai. Sannan ya fitar da numfashi ya gyara gilashi sannan ya ce, to malama Hamida, bismillah muna sauraron ki. Yallaɓai, bai kamata a biye mata ba domin wannan wasa ne da hankalin kotu a gaban jama'a, ciwon lauyan masu ƙara. A'a fa ranka ya daɗe. Hamida tana da hurumi da damar tsayawa a gaban kotu a matsayin shaida ba wai lauya ba. Dokar kotu ta ba da wannan dama. Lauyan wanda suke ƙara, ka nemo je ka zauna, gaban malama Hamida ta ba mu shaida. Hamida ta yi godiya sannan ta fara bayani akan Cibaɗo da wace ce ita da yanayin nutsuwarta. Lauyan masu ƙara ya gaji sannan ya ce, wannan fa duk bata wa kotu lokaci ne yallaɓai. Ba mu da lokacin sauraron wannan bayanan. Mai shari'a ya kalli Hamida sannan ya ce, Malama Hamida, a taƙaita bayani. Hamida ta yi bayani a gaggauce sannan ta sauko ta saka rigarta sannan ta ce, mun saurari bayani daga bakin mahaifiya, likitoci, miji da kuma ƙanwar Dr. Aisha. Kuma hakan ya tabbatar mana da cewa a komai Dr. Aisha take yi, nutsuwarta ba ta gushewa. Kamar yadda muka ji daga bakin ƙanwarta Hamida, cewa ko a yarinta, Dr. Aisha fushi baya sa ta furta wasu dauɗaɗan kalamai, ta iya sarrafa kanta da ƙawa zucinta. Sannan tana tattare da nutsuwa kamar yadda muka ji daga bakin mijinta, cewa nutsuwarta tana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankalinsa kuma suke ƙara jan hankalinsa a kanta. Ina roƙon wannan kotu mai girma da ta duba wannan lamari bayan sanin wace ce Dr. Aisha. Godiya ta sannan ta zauna, sai lauyan wanda suke ƙara ya tashi ya fara magana. Ranka shi daɗe, wannan duk ba hujja ba ce da za ta nuna mana cewa wai ita dakta nutsuwar ta bai gushe ba a wannan lokaci, ko bata ji tsoro ba. Idan an bani dama zan gabatar da shaidun da za su tabbatar da cewa nutsuwarta ta gushe, sannan ta aikata laifi a wannan wajen. Mai shari'a ya bashi dama, sannan ya kira wanda suka yi assistant na Cibaɗa a wajen. Dukkan su shiryayyun magana guda ɗaya suka faɗa. Hamida ta miƙe. Yallaɓai, kana jin wannan magana ka san tsara ta akai, kamar wanda aka zauna aka shirya ta. Gabaki ɗayansu abu ɗaya suke faɗa.
Ai dama duk wani abin da ya riga da ya faru ba sai an zauna an tsara yadda za a faɗe shi ba. Da zarar an zauna za a ba da labarinsa ne a yanda ya faru. Hamida da mamaki take kallon sa. Jin ya juya kalaman Jibaɗa sun zamo masa kariya. Wannan kalaman na ɗauke su ne daga wajen Dr. Aisha a tattaunawar da muka yi da ita ɗazu. Dr. Aisha, na gode da wannan ƙarin haske da kika yi min. Zama Hamida ta da sanyin jiki, sannan ya kira Dr. Hafiz, Zulaiha ba ta nan, yi masa tambaya. Bayan Dr. Hafiz ya gama bayani, lauya ya ce, "An ce ka zo ka yi mata magana a lokacin da abin ya faru, amma da harshen Fulatanci ka yi. Saboda ka lura ku biyun kuke jin wannan harshen a cikin wajen. Ba ka tunanin cewa a wannan lokacin ta firgita ne ta yi kuskure? Ya sanya ka canja harshe domin kada a gane abin da kuke faɗa?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Ko ɗaya, Dr. Aisha bata tsorata ba. Asali ma ni abin da na gani a wajenta ya girgiza ni, domin ta yi ƙoƙari sosai wajen ganin ta ceci yarinya. Sai kuma garin ƙoƙari aka samu akasi ko?" Girgiza kai yayi. Babu akasin da aka samu, domin Dr. Aisha abin a jinjina mata ta yi. Me yasa kawai kuka ƙi amsa ta yi kuskure ne? Ku yadda kawai ta yi kuskure shikenan, sai a bawa kotu ta yanke sauran hukunci. Lauya yi magana cikin zafi. Saboda bata yi kuskuren ba shi ya saka maka yadda. Abin jinjinawa ta yi, abin da likitoci da yawa ba za su iya ba. Iska ya rufe sannan ya ce, "Za ka iya komawa ka zauna." Dr. Hafiz ya miƙe nufi wajen zamansa, sannan lauya ya ƙarasa wajen mai shari'a ya ce, "Ranka shi daɗe, ya kamata asibiti ta hukunta Dr. Aisha saboda ta yi kuskure. Ko dan gaba, domin shaidu sun gama nuni da haka. Amma ba su hukunta ta ba kasancewa asibitin namijinta ne. Sai aka nemi ɓoye zancen ma babu wanda ya ji. Ina neman kotu da ta yi wa Dr. Aisha da asibitin da wannan abu ya faru hukunci ba tare da ɓata lokaci ba." Miƙewa Hamida ta yi, "Wannan ba daidai ba ne mai shari'a. Domin ko tun a lokacin da abin ya faru, Dr. Ahmad Kamfud mai asibitin ya dakatar da license ɗinta." Kallon kallo suke yi tsakanin Dr. Mansur da darakta. Shi kanshi lauyan juyawa ya kalli iyayen yarinya, domin abin ya zo mishi unexpected. Ganin babu mafita ya sanya ya juya sannan ya ce, "Kina da shaida akan hakan? Ko an yi ne domin a rena wa kotu hankali, domin babu wanda ya sani?" Akwai wanda suka sani mana barista, kamar wa da wa kenan? Kamar shi kanshi shugaban makarantar Dr. Ahmad Kamfud. Shaidu, Dr. Hadiza, Dr. Ahmad Gidado da Dr. Aisha ita kanta. Sai dai ka san ita Dr. Aisha matar Dr. Ahmad Kamfud ce. Ya dakatar da license ɗinta kasancewa ya kamata ya haka. Sai dai bai kamata kowa ya sanya ya hakan ba. Akan me yasa bai kamata ba bayan hukunci a fili ya kamata ya yi shi? Sannan mijinta ya yadda ta yi kuskure kenan tunda ya hukunta ta. A'a fa, bai yadda ba, tunda ni dai ban kira hukunci a ciki ba. Na ce ya dakatar da license ɗinta sannan ya sanya a yi bincike, idan aka gano abin da ya faru sai a yi hukunci. Amma baka bani na ƙarasa ba, shi ya saka baka fahimci abin da nake son faɗa ba. Ga takardar dakatar da license ɗin nan mai shari'a. Juya lauyan masu ƙara yayi sannan ya ce, "Ina roƙon mai shari'a da ya gaggauta hukunta Dr. Aisha don babu wata shaida da yake nuni da cewa babu kuskurenta a cikin wannan lamari. Sannan kuma babu wata shaida da ke nuna akwai kuskurenta a cikin lamarin ba," Hamida ta faɗa. Ya mai shari'a, ina nema a bani damar nemo shaidun da zai tabbatar da cewa Dr. Aisha ba ta da laifi. Kai tsaye mai shari'a ya ce, "Na baki dama, sati 2 masu zuwa za a kare wannan shari'a. Idan kin gudanar da cikakkun hujjojin da kika buƙaci a baki dama ki kawo su. Kotu ta tashi ba za ta." Mai shari'a, ni ma a bani damar kawo hujjojin da za su nuna cewa da laifin Dr. Aisha ƙarara a cikin wannan lamari. Kai ma an baka. Duk wanda hujjojinsa suka fi ƙarfi za a yanke hukunci zuwa nan da sati 2. Kotu ta tashi ba za ta sake zama akan wannan shari'a ba sai nan da sati 2. An tashi daga shari'ar, kowane ɓangare suna iya hangen nasara da faɗuwa. Har lokacin jikin Abba a mace yake, gani yake kamar ba za a ci nasara a wannan shari'ar ba, domin waɗancan sun fi su hujjoji da yawa. Jinjina ci baɗi take yi wa Hamida tun a mota da ya ba ƙwazo da ta yi a ranar yau, abin gwanin ban sha'awa. Kusan ko da yaushe yanzu Hamida tana gida suna kwantarwa da mahaifinsa hankali. Har Cibaɗu, yanzu ita damuwar ta ragu sosai. Abba ne dai ko da yaushe cikin damuwa. Yanzu haka Dr. Hafiz ne ya zo gidan, shi ne Abba ya kira Hamida da Cibadu. Dr. Hafiz ya ce, "Dakta, maganar kamera da muka taɓa yin ta tun wancan lokacin, har yanzu kilina bata dawo aiki a asibitin ba. Sai jikina ya bani kamar da wani abu. Yanzu haka neman ta naje yi babu ita." Wace kyamara kenan fa? Hamida ta tambaya domin bata san da ita ba, sannan duk abin jikinta bai zo kanta ba. Wanda na sanya a lokacin da Dr. Aisha za ta yi surgery. Mun manta da ita, mun je neman ta kilina ta ɗauka, kuma ba ta asibitin. Jijiyar kai Hamida dai, ko da na ji. Kuma na so nuna wannan abin ba shiri ba ne, hakan ya faskara. Domin komai a shirye aka yi shi, Abba kashe yarinyar nan aka yi. Kamar yadda na faɗa muku, na zauna da iyayen yarinyar, sun ce su ba su ba wa yarinyar abinci ba. Sannan bincike ya nuna ma a ɗan tsukun sojaran aka ba wa yarinyar abinci. Sun tabbatar min da cewa kilina kawai ta shiga ɗakin. Ina zargin kilina da ta shiga ta gyara ɗakin yarinyar da wacce ta gyara ɗakin tiyatar mutum ɗaya ce. Domin zai kasance ranar duka tana duty. Sannan kuma lokaci guda ta ɓace.
Tabbas wannan abin shiri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa Abba. Dukkansu jikinsu yayi sanyi. Abba ya ci gaba da faɗin. Sun kawar da CCTV footage. Sun ɗauke kyamara. Ba mu da wata shaida za su ci wannan shari'a. Ba za su ci shari'a ba Abba, ko ɗaya ba za ta bar hakan ba. Tabbas Aisha ba zan bari ba. Dole za mu nemi wannan kilinan kafin sati 2 ya cika, ita ce kaɗai hujjarmu. To ta yaya za ku saka ta ta faɗi gaskiya? Ni fa lauya ce Abba. Dole zan saka ta faɗi gaskiya. Zan yi ƙarya domin fito da gaskiya. Allah ya taimaka. Ki nemi Mujahid ko zai a cikin hamman ku dai, wani ya taimaka miki wajen nemo ta. Kar ka ji komai Abba, zan nemo ta da yadda Allah. Hamida tana komawa ta sanarwa dakta abin da yake faruwa. Kwana 2 dakta ya ɗauka ya iso ƙasar. Irin wannan zuwan yi ba tare da kowa ya san da isowarsa ba. Dr. Hafiz ya ɗauka suka nufi garin Kilina da ya nemi adres ɗinta tun kafin ya iso garin. Kai tsaye suka same ta, suka gwada mata sun zo karɓar kyamarar da ta ɗauka lokacin da take gyara. Za su yi amfani da ita. Ba su gwada mata akwai wani abu ko suna tuhumarta da wani abun ba. Cikin sa'a ta ɗauko ta ba su, suka yi mata kyauta sannan suka mata sallama. Suka juya. Bayan sun dawo. Caji suka jona ta sannan suka buɗe cikinta. Cikin rashin sa'a suka samu an goge kaf bidiyon cikinta. Cike da damuwa Dr. Hafiz ya ce, yanzu an kai kamar kwana nawa da faruwar lamarin? Ina ga ba zai wuce kwana 30 da wani abin ba. Dafe kai Dr. Hafiz ya yi. Na yi tunanin bai kai 29 days ba, da za a iya samu. Yanzu ma a duba za a iya samu. Ba lallai a ranar da abin ya faru suka yi deleting ba. Dr. Kamfut ya bashi amsa. Da sauri amshi kamar ya shiga recycling bin. Cikin sa'a duk videos da aka yi deleting suna ciki. A jiya zuciya ya sauke ya restoring ɗinsu ga baki ɗaya, sannan ya nemo bidiyon ya shiga ya ba wa dakta. Kallo dakta yake yana murmushi a yanda yake ji cewa da tana sake burge shi. Iya shekarun aikinsa bai taɓa cin karo da mace jaruma wacce ta san makamar aiki kamar ta ba. A jiya zuciya ya sauke ransa fal daɗi ya ce, ina tunanin wannan kyamara ba wai ɗauka suka yi domin su ɓoye evidence ba. Sun ɗauke ta ne domin suna son amfani da ita, ba su yi tunanin akwai wata shaida a cikin ta ba. Ni ma yanzu ne tunanin hakan bayan na ga ta ba da cikin sauƙi, sannan kuma komai na ciki ya dawo alhamdulillah. Yayin saka flash kai copying, sannan kamar a wayata a ajiye a system, sannan a kai wa Hamida original video. Yanzu za mu kai mata insha Allah saboda yau zan koma. Dr. Hafiz zai amsa ya fara copying. Dakta yana kallon sa yadda yake yi cikin sauri. Wasu abubuwa suna zuwa masa ransa. Kasa haƙuri ya ce, mun gode da taimako sosai. Da alamu jininku ya haɗu da Cibaɗu. Murmushi Dr. Hafiz ya yi sannan ya ce, sosai tana da hankali Aisha. A baya na yi tunanin san da kake yi har na fara jin haushin mu'amalar ku. Murmushi Dr. Hafiz ya yi sannan ya ce, na lura tun ranar farko da ka fara zagayen asibiti baka iya ɓoye kishinka ba. Babu abin da yake tsakanina da ita. Abubuwan da Dr. Gida ya yi min, dole na saka masa da kyautatawa diyarsa. Tana da muhimmanci sosai a wajena. Ba ita kaɗai ba, kaf iyalan Dr. Gida suna da muhimmanci a wajena. Kallonsa Dr. Kamfut yayi sai yake jin babu daɗi. Ya tabbata bai kyauta wa Cibada ba. Domin abu guda take nema a matsayinsa namiji a gare ta, shine soyayya, kuma ya kasa bata. Idan kulawa da muhimmanci ne, ya lura akwai mutane da yawa masu bata su a dalilin Abba. Tun farko ya kasa fahimta a matsayinsa na mijinta kamata ya ce ya fita daban da sauran mutanen da suke kallon mutuncinta ta dalilin Abba. Kulawarsa bai kamata ta zama da mutuntawa dalilin Abba kaɗai ba. Kamata ya ce da soyayya da kulawa, tunda shi Abba ya ware masa matsayinsa daban a wajenta. Ya sanya ta zama matarsa uwar 'ya'yansa. Gabaki ɗaya walwalarsa ta kauce, ji yake ransa babu daɗi. Ya tabbata bai kyauta wa Cibada ba. Shi ya saka yanzu ya ɗaura niyyar rarrashinta har sai zuciyarta ta sassauta. Ya manta da ƙasar da yake, zuciyar shi kawai ta karkata gare ta. A lokacin ya mata text message na ban haƙuri da kalamai masu sanyaya zuciya. Sannan ya miƙe zuwa gidan Hamida ya kai mata bidiyo. Murmushi take yi na jin daɗin ganin kes ɗin gabaki ɗaya ya zo ƙarshe. Amma wannan kes ɗin ya zo ƙarshe da yadda Allah. Amma domin tabbatar da ɗaya lamarin, mu tabbatar da cewa an ba wa yarinya abinci, muna buƙatar wancan kilina ɗin. Wannan bidiyon zai wanke Cibaɗa ne zalla. Idan babu wancan kilina, ba za a san wanda ya shirya abin ba. Shi saka ban yi mata wata magana ba, ran da za a shiga kotun zan saka a ɗauko ta. Idan ta zo ni kuma na san yadda zan yi da ita gaskiya ta fito. Alhamdulillah, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Murmushi kawai Hamida ta yi, domin ita bata ga abin godiya ba, kasancewar duk abin da take yi ta san yi wa kai ne. Kafin ya tafi sai da ya amshi e-passport ɗinta. Bata san abin da zai yi da shi ba dai, amma ta bashi. Ranar ya koma bayan sun gama shirya komai. Cibada na zaune tana shayar da Hidaya, saƙon ya shigo wayarta. Sai da ta duba ta sake dubawa sannan ta ajiye waya a gefe. Addu'a suka ci gaba da yi kan a samu nasara. Tun daga wajen su Abba habbar Kinado. Mami ma sai ga ta ta dawo. Da Abba ya matsa ta koma sai ta shaida masa ko ta tafi hankalinta ba zai kwanta ba, har sai ta ga yadda shari'ar ta kama.
Hamida cikin ƙwarin gwiwa da ta tunkari kotu a ranar shari'ar da hujjar ta mai ƙarfi wacce babu wanda ya san da ita, daga ita sai Dr. Kamfur da Dr. Hafiz. Kotu ta cika makil saɓanin yadda ta saba cika, kowa na son jin ƙarshen shari'ar da aka fara ta, domin labarin ta ya karaɗe ko ina har da gidajen TV da rediyo. Wajen cike yake da 'yan jaridu, ma'aikatan TV da na rediyo. Bayan kotu ta zauna, alƙali ya buƙaci lauyan wanda ake ƙara ya gabatar masa da shaidu, ya taso ya ce, "Na so kawo ƙwaƙwaran shaida da za ta tabbatar da cewa Dr. Aisha ta yi sakaci a wannan sojirin. Amma kafin mu je, masu iko da asibitin sun yi discarding wannan shaidar. Kasancewa sun san da sakacinta yarinyar ta mutu." Miƙewa Hamida ta ce, "Bari na taimaka maka wajen gudanar da abin da ka nema ka rasa. Mai shari'a, idan an bani dama ina so na gabatar da shaidar da shi ya rasa." Ido ne ya fara yin tsuru-tsuru, mai shari'a ya ce an bata dama. Kyamara ta ciro ta kai masa, aka amsa aka yi mishi playing. Yana kallo yana jijjiga kai. Ya dago ya kalli Cibado, ya mai da kansa ya ci gaba da kallo. Sai da ya kammala sannan ya buƙaci a kunna ƙaton TV da ke cikin bango a nuna wa mutanen da suke wajen. A lokacin aka haska, kowa ya fara kallo. Lokacin da Dr. Hafiz ya yi mata magana cikin harshen Fulatanci. Alƙali ne ba a fassara, cikin kotun aka samu wanda ya tashi ya fassara magana a yanda take kamar haka. "Aisha, kar ki dami, ki riga da kin buɗe cikinta. Da suke fara gudanar da aikin, babu wani option bayan wannan." Alƙali ya ce a playing a ci gaba. Kusan kaf cikin wajen sun sha mamaki da jarumtar da Cibada ta nuna, har shi Abba kansa. Darakta kuwa kamar ya sulale ya fice. Dama shi dole ce ta sanya shi yake zuwa kotun, domin dakta ya naɗa shi matsayin mai jagoranta asibiti a kotu. Wai yarinya kuka ta saka, tana jin babu daɗin sa yadda suka yi wa Cibado a ƙoƙarin da na ceto masa ya. Lauyan wanda suke ƙara shi kanshi jikinsa yayi sanyi, bai yi tunanin haka Dr. Aisha ta yi ƙoƙari wajen ceto ran yarinyar ba, da ba zai amshi ƙarar ba. Babbar damuwarsa da alamun yanzu faɗuwa zai yi a shari'ar, kuma bai taɓa yin hakan ba. Bayan an gama kallo, alƙali zai magana, Hamida ta ce, "Za mu iya ganin videos wanda aka yi surgery similar to wannan daga wajen manyan likitocin duniya, da yadda suka yi reacting a lokacin da abin ya faru." Alƙali ya ba da dama aka saka videos. Kafin wanda ya gani bai ga jarumta irin ta Cibada ba. Daga fuskarsa ta nuna yadda yake jinjina lamarin. Hamida ta yi murmushin jin daɗi sannan ta ce, "Mai shari'a, a sake ara min lokaci, ban kammala ba. Wannan ba shine babban abin dubawa ba. Zan gabatar da shaida ta biyu. An baki dama." Waya ta yi aka shigo da kilina ta shiga wajen tambaya. Kai tsaye Hamida ta ce, "Me saka kika ba wa yarinyar VIP ward abinci a ranar 29 ga watan Agusta, ƙarfe 7 na safe?" Tsuru-tsuru ta da ida za ta masa, Hamida ta ce, "Kar ki ɓata wa kotu lokaci. Ina da cikakkiyar hujja akan hakan. Ina so kotu ta sassauta miki hukunci, shi ya saka ban gabatar da shaida ba. Na bari ki sanar masa da bakinki." Jikinta na rawa ta ce, "Kuɗi suka bani suka ce na bawa yarinya abinci." "Daga nan kuma sai suka baki hutu ko?" Hamida ta tambaya. "Eh, haka ne. Sun bani hutu daga kwana 4 zuwa sati. A haka sai da na fi wata ina jira a dawo da ni, shiru wallahi, daga nan ban san komai ba." "To amma kin san illan abin da kika aikata?" Sun kai da kai kilina ta yi, Hamida ta ce, "Waye ya baki kuɗin?" Bakin ta yana rawa ta ce, "Dr. Mansur." "Za ki iya sauka, zan yi wa Dr. Mansur tambaya." Alƙali ya buƙaci Dr. Mansur ya fito daga kotu. Dubawa aka yi wayan baya nan, daga shi har darakta. Kasancewa an san suna wajen ko sun fita ba su kai ga guduwa ba. Ya sanya alƙali ya sa polis da suke tsaye su kamo Dr. Mansur. Gate aka rufe kafin su fita, aka tsayar da su. Dr. Mansur kaɗai suka kama, ya sanya ihu yana nuna musu darakta akan shi ne wanda ya saka shi. Su dukan suka kama aka taso su suka shigo. Dr. Mansur ya fara yi wa tambayoyi da faɗin, "Dakta, na ji an ce kai ne wanda ka saka aka ba wa yarinya abinci. Kuma ina da tabbaci ka san illa hakan. Shin menene dalilinka?" "Ba ni da wani dalili, ni ma saka ni akai. Darakta ne ya saka ni saboda yana jin haushin Dr. Gidado." Da mamaki darakta yake kallon sa, jin yadda ya juye kuma ya dawo kansa. Yana son fitar da hannunsa. Abba kuma kallon darakta yake yi, yana mamaki rashin imani irin nasa, da har zai iya kashe rai a dalilin hasada. Kan darakta Hamida ta ji, duk da take mishi tambaya ya ki buɗe baki ya ba da amsa. Koma ta yi wajen alƙali, ta roƙe shi da ya wanke Cibado, sannan ya hukunta su darakta. Mahaifiyar yarinya kuka kawai take yi jin cewa kashe mata yarinya akai. Alƙali ya ɗago jikinsa a sanye ya fara magana. "Wannan kotu mai albarka ta wanke Dr. Aisha Ahmad Gidado da ake zargin da sakacinta a mutuwar yarinyar da ta yi wa aiki. Sannan tana mai bata haƙuri kuma tana buƙatar wanda suka ɓata mata suna su biya ta tara. Hakika ta yi namijin ƙoƙari wajen ceton wannan yarinya. Yau na ga jarumta da ya kamata ta kafu a tarihin duniya gabaki ɗaya. Irin wannan likitocin kamata ya yi a jinjina musu, a kyautata musu, sannan a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kasancewa irinsu ba su da yawa. Ba wai a nemi kunyata su ba, domin duk wanda iyalansa suka je hannunta, Sun tabbata tana hannun da za a yi ƙoƙari a ceto musu iyali. Sannan ina umarta asibiti da ta yi gaggawar dawo mata da license ɗinta, ta ci gaba da aiki a matsayinta na likita, ta ci gaba da ceton ran al'umma. Duk wannan abu ya faru ne a matsayinta na gwana, ita kuma duniya ba ta son gwani. Sai dai ba irin ki gwanayen ya kamata duniya ta ƙi ba, domin ki ci gaban al'umma ce. Ci ba da ba ta jin daɗin kasancewa kashe yarinya akai a cikin ranta, amma sai da ta ji sanyi da alƙali ya fara magana. Dr. Ahmad Gidado, alƙali ya kira sunan Abba. Abba ya amsa ya miƙe yana jin ransa daɗi. Ta yaya ya kasance mutum mai sa'a haka? Mahaifin Dr. Aisha Ahmad Gidado da kuma barista Hamida Ahmad Gidado. Gaskiya kai ɗan baiwa ne, Allah ya haɗa maka jarumai biyu a gida ɗaya. Ina taya ka murna. Godiya Abba yi, sannan alƙali ya dawo kan Hamida. Ya yi ba ƙwazon da ta yi, matsayinta na wacce ta fara aiki, sannan ya ce ya dakatar da license ɗin Dr. Mansur da darakta har abada, tare da hukunci mai tsanani, amma suna da damar ɗaukaka ƙara. Iyayen yarinyar ma suna da damar sake shigar da ƙara akan yarinyarsu da aka kashe, sannan aka tashi a kotu. Lauyan masu ƙara ya taso yi wa Hamida murna, sannan sauran masu kai mata, ta juya wajen Aisha ta rungume ta. Murmushi Aisha ta saki sannan ta ce, "Na taya ki murna Furdi, kin ci nasara a shari'ar ki ta farko." Na gode sosai, ta faɗa cike da jin daɗi. Alhamdulillah, to yanzu kar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 38. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like aka shigo min farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.